إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan Bauchi. Yau 20 ga watan Rajab shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da goma nawa? 11 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Karatun Alkur'ani da tafsirin sa muke yi daga cikin Suratul Bakara. Mun yi karatu zuwa aya ta 83 a cikin wannan sura. Yau da yardar Allah za mu ɗora daga aya ta 84. Shi dai tunda abin da ke kunshe na darussan suna haɗe tun daga aya ta 83 da muka karanta a baya, wa idh akhadha Allahu mithaqa bani wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, da kuma ayar da take gaba, za mu haɗo su sai a karanto gaba ɗaya, mu haɗa su a cikin darasi guda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Na'am.
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Na'am.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin ayoyin yau banda waɗancan da aka riga aka karanta, wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum haula taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka riƙe alkawari daga gare ku. Wannan alkawarin na cewa la tasfikuna dima'akum, kar ku rinka zubar da jinannakin junanku, kar ku rinka kisan kanku da kanku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Alkawari na biyu shine kar ku rinka fitar da junanku daga gidajenku. Thumma aqrartum, wannan alkawari da aka yi sai kuka yi ikirari a kansa bayan kun ji kun fahimta kuma kuka ce kun karɓa. Wa antum tashhadun, alhali kuna shaida akan kun karɓan. Thumma antum haula, sai gashi kuma ku ɗin dai taktuluna anfusakum, kun juya kuma kuna kashe kawunan naku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wani yanki daga cikinku daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna kuma karya alkawari na uku shine kuna taimakon abokan gaba a kansu bil ithm, ta hanyar sabo, wal udwan, da shishigi da ƙetare iyaka. Alkawari na uku na huɗu shi kadai kuka cika, wa in ya'tukum usara tufaduhum, idan suka zo muku a matsayin kamammun yaƙi nan kan kuna karɓar fansarsu. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali shi ɗin yadda al'amarin yake kun san cewa haramun ne akan ku fitar da su daga gidajensu. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu kwa riƙa kafircewa, yanzu kwa riƙa imani da wani yanki ko wani ɓangare na hukuncin Allah ko littafinsa, kuma ku zo ku kafirce da wani ɓangaren. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komi ya dace da wanda ke aikata haka daga cikin ku ba a matsayin sakamako, illa khizyun fil hayatid dunya, face a ce wulaƙanci ya tabbata a kansa a duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, a ranar kiyama kuma a mayar da irinsu a cikin azaba da tafi tsanani sama da wanda suka gani a duniya. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, dama Allah bai zama marafkani ba ga abin da kuke aikatawa. Ayar da muka karanta kafin wannan ta fara gaya mana cewa Allah ya yi alkawari tsakaninsa da Banu Isra'ila akan yi, ya yi kuma alkawari da su akan ku bari. Ayar da muka karanta a baya ita ce ayar ku yi. Idan ba ku manta ba, shi yasa na ce suna haɗe da juna. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawari da su, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Waɗannan dukansu umarni ne akan ku aikata. Sai Allah ya ce waɗancan abubuwan da aka faɗa, tawallaitum wa antum mu'ridun, kun juya baya ba ku yi abin da aka sa ku ba. Yau kuma gashi an hana ku, bari mu ji kun yi abin da kun bar abin da aka hane ku ko kuma kun aikata. Shi kuma sai suka sake sabawa abin da aka ce su yi, tawallaitum sun ƙi yi, abin da kuma aka hana su kar su yi, shi kuma sun ma'antum ha'ula'i sai suka aikata abu.
Kaga tsiyar ta'addanci na ƙarshe kenan na Banu Isra'ila. Shine Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna kuma alkawarin da muka riƙa daga gare ku akan hane-hanen da aka muku. An hana su abubuwa huɗu ne. Na farko, an hana su kar su rinka kashe junansu, kar wani ya yi kisa da zai kashe ya zubar da jinin wani. Na biyu, an hana su abin da ke ƙasa da kisa ɗin, shine karya yi abin da zai sa ya kori wani daga gidansa, ya fidda wani daga gidansa, daga mahallinsa, ko don shi ya gaje gidan, ko don saboda a yi asara gaba ɗaya, ya lalata gidan kar a iya zama a ciki, ko kuma ya fitar da wani a ciki don shi ya amfana da gidan. Sannan abu na huɗu, na uku, shine an umarce su da cewa wato idan aka samu wasu daga cikinsu aka yi yaƙi, to an umarce su da cewa duk wanda aka yi yaƙi kar su bar shi a hannun abokan gaba idan an kama shi a matsayin fursunan yaƙi, su kashe ko nawa ne domin su fanso shi ya dawo, saboda shi ɗan uwansu ne. Sannan an hana su abu na ƙarshe shine kar su rinka taimakon abokan gaba, kar su haɗa baki da na waje domin a yaƙi na ciki, kar su haɗa baki da abokin gaba saboda a zo a cuci ɗan uwa wanda ake zaman lafiya da shi a matsayin aboki a cikin addini, aboki a cikin dangantaka, aboki a cikin kusanci, aboki a kowane abu da ya haɗa ku tare. To kar a haɗa baki da 'yan waje don a cuci na 'yan gida. Waɗannan abubuwa guda huɗu shine abin da Allah ya ɗauki alkawari da su akan hani. An fahimta? Su kuma Banu Isra'ila sai ba su cika ba. Shine Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum ay la taqtulu anfusakum, kar ku rinka kashe junanku. Safku dima shine alqatl, asalin as-safku shine as-sabbu wal iraqa, a zubar da abu a kwarara shi. To ko ruwa ma aka mita haka ne in aka zubar, amma ba a amfani da safku sai akan jini kadai a larabci. Don haka in kaji an ce safaka, bara a ce safakal ma ba, sai dai safakar dima ko safakar dam. To la tasfikuna dima'akum, kar ku rinka zubar da jinannakinku, kamar yadda Allah yake faɗa dangane da mala'iku, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ay wa yaqtulu al-abriya, ya rinka kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. La tasfikuna dima'akum, kar ku manta a cikin karatun da muka faɗa a baya wajen li'irabin larabcin wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, can gaba kuma aka ce wa qulu linnasi. Kun tuna da yadda muka warware wancan iskali? Iri ɗaya ne da wannan shi ma da aka ce la tasfikuna, ba a ce la tasfiku dima'akum ba. La tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kar ku rinka fitar da junanku daga gidajenku. Da kaji an ce la tukhrijuna anfusakum, ba wai kai kar ka kori kanka daga gidanka ba, a'a, kar ka kori dan uwanka daga gidansa, domin idan ka kori dan uwanka daga gidansa kamar ka kori kanka ne daga gidanka. Kar ka kashe dan uwanka, domin idan ka kashe dan uwanka kamar ka kashe kanka ne. Don haka in ka ji an ce anfusakum, saboda ana ɗaukan al'umma a matsayin kamar mutum ɗaya ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka mathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Misalin muminai gaba ɗayansu, duk yawan girman al'ummar tun daga na farko har na ƙarshe, kamar gangan jikin mutum guda ne. Idan wani ɓangare na gangan jikin mutum ya yi ciwo, sai sauran ɓangarorin na gangan jiki da su ba ciwon a jikinsu, su ma sai su amsa, ta yadda zai iya sa mutum ya ji zazzaɓi alhali ciwon yatsa ne, ya kasa barci alhali ciwon haƙori ne. Me alaƙa tsakanin haƙori da ƙwaƙwalwar da take sa a yi bacci a huta? Amma saboda haɗin gangan jiki gaba ɗaya a matsayin mutum ɗaya, to haka Allah ya ɗauke mu gaba ɗaya a matsayin mu zama kunu ibadallahi ikhwana. To shi yasa idan aka ce wani ya kashe wani, to sai zama kamar ya kashe kansa ne. Shi yasa zaka ji Allah ya ce anfusakum. Da Allah madaukakin sarki yake cewa Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, ay liyaqtul ba'dukum ba'da. Wasun ku su kashe wasu, sai aka ce anfusakum, don in ka kashe wani cikin ƴan uwanka kamar ka kashe kanka ne. Da Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum, ay wala yalmaz ba'dukum ba'da, kada ɗayanku ya rinka yi wa wani. To shine ma'anar wala talmizu anfusakum, kar ku yi zunɗe wa kanku, ai kar ku yi wa junanku. Ina fata an fahimta. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minuna bi anfusihim khairan. Kaga bi anfusihim ai bi ba'dihim li ba'din khaira. To wannan da Allah ya ce kar ku kashe kawunanku, ba yana nufi kai kar ka soka wa kanka wuka ko kar ka harbi kanka ba, a'a, kar ka kashe wani, don idan ka kashe wani kamar ka kashe kanka ne, domin dan uwanka ne, dan uwa kuma rabin jiki ne. To shine la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Diyar jam'i ne na addar. Addar kuma a larabci shine gida. Ana ce addar, ana ce albait. Asalin addar an sa masa wannan sunan ne min ad-daur, li'anna ad-dara yuhitu yaduru ala sahibihi, domin in kana cikin gida ai gidan ne ya kewaye ka, ko kai ne ka kewaye gidan? Idan bai kewaye ka ba bai zama gida ba. Shi yasa aka ce dar, saboda shi yasa aka kira lambun da aka kewaye a matsayin ha'it, li'annahu yahutu ma yahwihi, yawa, saboda kewayewar. Don haka addar da ake ce mata gida ta fi cancanta a kira ta a nan akan bait. Na fata ana fahimta. Domin saboda gidan inda ka zauna ya haɗe ka, ya tattare ka, ya kuma kewaye ka. To idan ka fitar da shi, in ka fitar da mutum daga ciki, ka gane hikimar da duk inda Allah ya ce albait, wani kuma ya ce addar. Me yasa Allah ya ce falyabudu rabba hadhal bait, bai ce hadhihi dar ba? Anan kuma sai ya ce wa tukhrijuna wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, bai ce min buyutikum ba. Ina fata an fahimta. Shine Allah ya ce kuma kar ku rinka fitar da junanku daga gidajenku. Kuma ya ce min diyarikum, ba wai ya shiga gidanka ka fitar da shi daga gidanka ba. Gidansa idan ka fitar da shi daga ciki kamar ka fitar da kanka ne daga gidanka, saboda shi dan uwanka ne. Ina fata an fahimta. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum. Allah ya ce sai kuka yi ikrari akan haka, ai thumma aqrartum ala dhalika wa antum tashhaduna ala anfusikum bidhalik. Sai kuka yi ikrari akan wannan abu, kun ji mun ji, kun gane mun gane, kun yarda mun yarda. Abubuwa guda uku ne suke tabbatar da ikrari. Sai ka ji kafin ka yi ikrari, sai ka gane kafin ka yi ikrari, kuma sai ka yarda. To da Allah ya saukar musu da wannan a cikin Attaura, sai Allah ya tambaye su, kun ji cewa na hana ku abubuwa guda huɗu? Suka ce sun ji. Kun gane? Mun gane. Kun yarda? Suka ce sun yarda. Shine ma'anar summa aqarartum wa antum tashhadun. Kun yi ikrari kuma kun zama shaida, ba sai an nemo wani shaida ya zo ya tabbatar da ikrarin ku ba. Ku ne kuka yi ikrarin kuma ku ne masu shaida a karan kanku. To bayan wannan ya tabbata sai Allah ya ce summa, sa'an nan daga baya sai labarin ya canza. Antum, ku ɗin dai ba wasu ba, da aka yi magana da ku, la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum antum, sai gashi kuma ku ɗin ha'ula'i, ku waɗannan. Allah yana ta maimaita wannan saboda wata hikima da can gaba za mu ji, saboda ya tabbatar da cewa da su ɗin ake yi, kuma ba wani ne wanda ya canza wannan alkawarin ba, kuma ba da wani aka yi alkawarin ba a baya, da su aka yi kuma su ɗin suka canza, ba wani ya yi a madadinsu ba. Don haka abin da Allah zai faɗa a gaba ba zai kama wani daban da laifi ba wanda ba shi ya aikata ba. Don haka ku ɗin antum ha'ula'i. Shi yasa malaman larabci suka yi ta cewa to me yasa aka ce summa antum, ai ya isa a ce taqtuluna anfusakum, kuma aka sake ce ha'ula. Suka ce me mauqi'in wannan ha'ula'in?
Wasu suka ce ha'ula'in nan kaman za'ida ce kawai, ba ta da wani aiki. Saura suka ce a'a, akwai aikinta. Suka ce mansub ne, mansubun alame ne, suka ce mansubun ne alal maf'uliyya. Thumma antum a'ani ha'ula'i, saboda kar wani ya ji an ce antum ya ɗauka na can ne, a'a, da ku ɗin da ku waɗannan. Wasu suka ce a'a, mansubun ne alal ikhtisas, ay thumma antum akhussukum antum bizikr haula. Wasu suka ce a'a, mansubun ne bi harfin nida, mansubun ne alal munada, thumma antum ya haula'i. Duk da cewa wannan Sibawaihi yayi inkarin wannan li'irabin. Allah ya ce sai gashi al'amarin ya canza, ku ɗin, ku waɗannan da ku nake yi, taktuluna anfusakum, sai kuka zo kuna kashe kawunanku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna korar mutane daga gidajensu, kuna fitar da wani yanki daga cikin mutanenku daga cikin gidajensu. Sannan kuma wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna neman, kuna taimakawa waɗansu daga waje akan ‘yan uwanku na cikin gida. Wannan tazaharuna ita ce ƙira'ar jumhur, amma ƙira'ar Nafi'u da Hamza da Alkisa'i tazaharuna alaihim, duka ma'anar guda ɗaya ce. Bi ma'ana ta ta'awanuna ma'a al'ada'i ala ikhwanikum bil ithmi wal udwan, bi ma'ana bi ma'asiyati Allah azza wa jalla wa zulmin nas. Al ithm shine sabon Allah, al udwan shine laifi wa sauran mutane. Don haka kun nemi taimakon 'yan waje akan a saba wa Allah a cikin mutanenku, kuka nemi taimakon 'yan waje don a zo a cuci mutanenku. Shi al'ithm laifi ne aka yi wa Allah, don haka an tauye haƙƙin Allah tare da haɗin bakinku daga waje. Sannan kuma an cuci 'yan uwanku, shine al'udwan. Kaga an tauye haƙƙin Allah, an tauye haƙƙin bil'adama, duka tare da haɗin bakinku da waɗanda kuka haɗa baki da su daga waje, shine tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. Wa in ya'tukum usara tufaduhum, amma idan sun zo muku a matsayin fursunan yaƙi, bayan kun sa an yaƙe su, kuma kuma kun kashe su, to idan aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi kuma sai ku ɗauki kuɗinku kuma ku je ku fanso su su dawo, ku fanso su su dawo cikinku. Shine ma'anan wa in ya'tukum usara tufaduhum. Usara jam'i ne na asra, usara jam'i ne na al'asir. Ana jam'in asir da usara, ana jam'insa da asra. Shi yasa wannan wurin ma a kira'ar Hamza yana karanta shi wa in ya'tukum asra, kamar yadda Allah ya faɗa a wata surar, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al asra. Don haka jam'i ne na al asir, kamar yadda zaka ce qatil, qatla, jarih, jarha, to asir, asra. To da shi da asra da usara duka jam'in iri ɗaya ne. Wa in ya'tukum usara, idan kuma suka zo muku neman taimako da agaji da tallafi akan ku fanshe su, shi kan kuna fansan su. Kaga adalci na Allah, abin da ba su yi ba ya faɗa ba su yi ba, abin da kuma suka yi ya ce wannan kan kun yi, kun cika wannan. Tufaduhum, a wata ƙira'a tafduhum, duk ma'anar ɗaya ce, kuna biyan fansan su min alfida. Alfida kuma shine ka ɗauki kuɗi ka biya saboda a ceci ran wani. Wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajum. Wannan wa huwa damiru sha'an ne, bi ma'ana wa sha'nu, yanda al'amarin yake shine kun san ba wai wa huwa din shi ikhrajuhum shine huwan ba, a'a, wannan wa huwa daban, shi kuma muharramun alaikum ikhrajuhum. Muharramun alaikum khabar ne da mubtada, bi ma'ana ikhrajuhu muharramun alaikum. Kun sani da cewa fitar da su daga gidajensu haramun ne akan ku cikin abin da kuka yi ikirari a baya. To.
Shine Allah ya ce kun ƙi yin abu uku sai kuka yi ɗaya. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu yayi daidai a ce za ku yi imani da wani abu cikin abun da aka baku sai kuma ku bar wani? Idan kuka yi haka, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komi ne ya dace a matsayin sakayya ga wanda yake aikata irin haka ba daga cikinku, illa khizyun fil hayatid dunya, sai dai ya samu wulaƙanci da tozarci a duniya. Shine hawanun fil hayatid dunya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, a ranar kiyama kuma bayan an mutu sai a mai da su a cikin azaba mafi tsanani sama da duk azabar da suka gani a nan duniya na wulaƙanci ko tozarci. A lahira azabar ta fi tsanani. Wal azabul akhirati ashaq kenan. Shine wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, mafi tsananin azaba. Me yasa Allah zai yi azaba mafi tsanani? Saboda abin da kuka yi shi ma mafi tsananin laifi ne. Saboda a cikin laifin ku akwai takfuruna bi ba'd. Idan an samu kafirci kuwa to sai dai ayi ashaddul azab. Shi yasa Allah ya ce illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. To shine ashaddul azab. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah baya rafkana ga barin abin da kuke aikatawa, ballantana ku ce ya aka yi Allah ya gane kun yi wannan ba ku yi wannan ba. A'a, ya aka yi kuka nemi kamar ku zame ku bi ta can sai Allah ya ɗauka duk kun zo daidai. Allah yana iya ganewa duk abin da kuke aikatawa, Allah ya sani. Wanda ya yi cikakke Allah ya sani, wanda ya ƙi yi gaba ɗaya Allah ya sani, wanda ya ɗauki wani ɓangare ya bar wani ɓangare Allah ya sani. Don haka kar ku yi mamakin me yasa aka ce kun yi wani abu kun bar wani abu, saboda Allah bai rafkara ba, duk abin da kuke yi Allah yana sa ido. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah baya rafkana ga abin da kuke aikatawa, saboda kar wani ya ce ya aka yi ana jerin maganar laifi sun aikata kuma Allah ya faɗi wani abun kuma da suka yi wato mai kyau. Saboda wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah baya rafkana, duk abin da kai mai kyau Allah ya sani, shi ma abin da kai mai muni ma Allah ya sani. Shi yasa Allah ya faɗi mai kyau din ya faɗi mai munin. To amma mai munin su yarin jayi mai kyau din, shi yasa ya zama yuraduna ila ashaddil azab. To waɗannan ayoyi guda biyu da muka ji sababin saukar su, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, al-Imam al-Baghawi, al-Imam tabari, al-Imam Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi da kusan dukkan malaman tafsiri, abin da ya faru shine sun hakaito daga Ibn Ishaq sahibul Maghazi cewa lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya samu a Madina akwai ƙabilu guda biyar shahararru, guda biyu na Larabawa, guda uku na Yahudawa. Guda biyu na Larabawan nan su ne asalin 'yan gari, 'yan ƙasa, su ne ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj. Sunayen wasu can cikin kakanninsu ne waɗanda su suka fi suna, ƙarƙashinsu zuriya ta watsu, sai a ce waɗannan 'yan zuriyar gidan Aus, waɗannan 'yan zuriyar gidan Khazraj. Kasan kuma Larabawa da kiyaye maganan zuriya. To waɗannan zuriya guda biyu da suka taso sai suka koma faɗa da juna shekara da shekaru, faɗan da ya yi tsananin da idan aka tashi yaƙi akan yi asarar jinannaki, a yi asarar dukiyoyi, a yi kuma asarar lokaci, amma duk ba don komai ba sai don tsananin ƙabilanci. To su kuma Yahudawa da suka zo suka zama settlers ne a bayan garin Madina, ba a cikin gari suka zauna ba, suna zaune a bayan garin Madina ne, amma da ƙabilunsu su kuma guda uku, Banu Qainuqa da Banu An-Nadir da kuma Banu Quraiza. To su Yahudawa suna da bala'in wayo. Idan suka zo suka zauna musu a gari kuma ba su cakudu da al'amuransu na cikin gida ba, waɗannan za su ɗauke su akan waɗannan ba su sake da mu ba, don haka ba za mu iya barin su ba.
su samu abin da suke buƙata na amfanin da za su iya ci a cikinmu, amfani na tattalin arziki, amfani na siyasa, amfani na zamantakewa. Don haka sai suka rabu kashi biyu, sai suka ce waɗansunmu su goyi bayan Ausu, waɗansu su goyi bayan Khazraj, sai zama idan ta yi ruwa rijiya, idan ba ta yi basalga. Sai aka samu Banu Qainuqa da Banu Nadir, sai suka je suka ƙulla yarjejeniya ta amana tsakaninsu da Khazraj. Banu Quraiza su kuma sai suka haɗu, suka haɗa baki na yarjejeniya tsakaninsu da Aus. To wauta irin tasu ta Yahudu, duk da wannan a tsakaninsu ne suka shirya, to amma idan aka tashi faɗa tsakanin Ausu da Khazraj, su ma sai su shiga faɗar. Don haka ku idan da gaske kuke yi kuna tare da mu, ku ɗin nan ku zo mu yi faɗa, ku zo ku shiga faɗanmu da za mu yi da Ausu. ‘Yan Khazraj kenan su kira Banu Qainuqa, su kira Banu Nadir. Su kuma Aus sai su kira Banu Qurayza, sai su ce ku zo ku taya mu faɗa. Idan aka zo faɗa a cikin rundunar Khazraj, ai dole akwai Banu Qainuqa da Banu Nadir, su kuma Yahudawa ne, ‘yan uwan Banu Qurayzan da suke tare da Ausu. Haka in aka zo gwabza faɗa kawai sai su rufe ido su ce kawai ku daki kowa, sai su rinka dukan junansu. To amma su asali Ausu da Khazraj mushrikai ne masu bautar gunki, ba su da doka, ba su da oda, ba su da addini, ba su da halal da haram. Su kuma waɗannan suna da addini da tsari da annabin da aka turo musu. Amma da yake addininsu addini ne da suka cika shi kawai akan zallan kabilanci, a madadin su koya wa su Larabawan su masu shigo addinin, sai suka riƙe addinin nasu ne na gidan gado. To a cikin addinin sun kuma an ce musu kar kai ba Yahude ka kashe ɗan uwanka, alkawari ne. Kar kai ba Yahude ka fitar da ɗan uwanka daga gidansa. Sannan kar kai ba Yahude ka taimaki ɗan uwanka, ka taimaki abokin gaba akan ɗan uwanka. Sannan idan abokin gaba ya kama ɗan uwanka dole ka kwato shi, ko nawa zaka kashe. Alkawari nawa kenan? Sun karanta wannan kuma sun san shi. Don haka duk lokacin da aka zo faɗa tsakanin Ausu da Khazraj, sai su ma su yi asarar rayuka, su yi asarar dukiyoyi. A madadin su kiyaye abin da Allah ya hana su, to idan aka zo yaƙi, taktuluna anfusakum, sai su rinka kashe hadda ƴan uwansu su ya sunsu. Na biyu, idan aka zo koran jama'a daga gida, su ‘yan Ausu idan suka zo koran ‘yan Khazraj, za su ce to duk wanda ya taimaki ‘yan Khazraj shi ma za a kore shi a gidansa. To a cikin Banu Qainuqa'a da Banu Nadir akwai waɗanda suka kore mu daga gida. Don haka sai ‘yan Ausu idan suka kawo hari sai su je can, sai a tafi hadda ‘yan Banu Quraiza, wanda su kuma ‘yan uwan Ausu, ‘yan uwan Banu Nadir da Banu Qainuqa ne, sai su je sai a rusa gidan wannan, a ƙona, sai a kore shi daga gidan, sannan a kama shi a matsayin fursuna. Sun yi laifi nawa kenan? Laifin kisa, laifin fitar da shi daga gida. An fahimta ko? Sannan laifin haɗin baki da abokin gaba akan a zo a yaƙi. Idan akwai wani abin da yake tsakaninka da ɗan uwanka na haushi, sai ka ce bari ka huce, bari a tsokano faɗa a can. Don haka aka zo sai shi ya zo da sunan waɗancan, sai su ƙona gidan wannan, su kore shi, a kama matansa da 'ya'yansa su zama bayi, sannan kuma a kashe wanda za a kashe. To amma saboda munafunci, in aka dawo gida kuma sai a ce ai ya ƴan uwanmu kaza kaza, sai a ce to a haɗa kuɗi a ja fanso su, sai su je su fanso su, sai su sake dawowa jibi kuma a sake faɗa. An fahimci wannan? Wannan shine abin da wannan ayar take magana, cewa an hana ku abubuwa huɗu a cikin littafin ku. Me yasa kuka zo kuna yi, kuna haɗa kanku da Larabawan da su ba sa da addini? Yanzu addini ya zo, su ma sun samu shiriya, kuma ku bi shiriyar mana, sai ku daina yin wannan abin da aka hana ku a littafin ku a da, ai har yanzu ma haramun ne a cikin addinin Musulunci. Ina fata an fahimta. Don haka abin da ayar take magana kenan, hana waɗannan abubuwa guda huɗu, kuma hana su bai tsaya ya taƙaita akan Banu Isra'ila ba, ya fi hannuwa a gare su wato bayan Musulunci min babi aula, saboda a da an hana a cikin littafin su, Yanzu kuma an ƙara tabbatar da hanin a cikin littafin Alƙur'ani. An fahimta ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda yake aikata ɗaya daga cikin, ya haɗa waɗannan abubuwa ya aikata, musamman kuma ma ya haɗa shi kuma tare da kwaɓa imani da kafirci ta hanyar ya yarda da wani abu kuma ya ƙi yarda da wani abu, abin da ya daidai da son ransa ya karɓa, abin da bai daidai da son ransa ba kuma ya watsar. To Allah ya ce duk wanda ya yi wannan zai ga wulaƙanci a duniya kuma zai ga tsananin azaba a lahira, saboda Allah ba rafkananne ba ne akan abin da ake aikatawa. An fahimci wannan? To waɗannan ayoyi guda biyu suna da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce a fili mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tasfikuna dima'akum, kar ku kashe kawunanku. Kisan kai babban laifi ne, kuma shine laifi mafi girma a addinin musulunci wanda ake yi da gangan jiki. Babu wani laifin da za ka yi ya kama ka matsala a wurin Allah sama da kisan kai. Shi yasa babu wani abin da Allah ya tara masa uquba mai tsanani cikin ayyuka na gaba kamar kisan kai. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Uquba guda biyar Allah ya tabbatar da su akan duk mutumin da ya kashe wani da gangan. Kuma la tasfikuna dima'akum ya zama babban wa'azi a gare ka kai musulmi, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ka yi wa Allah in dai ba shirka ba ne, duk laifin da ka yi to akwai sa ran kana iya samun rangwame idan baka taɓa kisan kai ba. Amma idan akwai kisan kai a cikin laifinka to akwai tsammanin ko da an zo yin rangwame ba za ka samu ba. Saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama la yazalu muslimu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Musulmi ba zai gushe ba akwai alaman sauƙi a cikin al'amarinsa na addininsa, duk raunin addinin matuƙar bai taɓa kisan kai ba. Amma matuƙar akwai kisan kai a cikin littafinka to matsalarka tana da girman da Allah ne kaɗai ya san yadda za a ƙare da kai. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta biyu ita ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Koran mutum a gida da yin sanadiyar da musulmi za ka fidda shi a gidansa kuma ya zama bil ithmi wal udwan, ba akan haƙƙi na gaskiya ba, tsananin saƙo ne da tsananin wuce gona da iri da nuna fin ƙarfi, ka ƙwacen wa mutum gidansa. Saboda ka san ɗan adam fa da gida, yanda Allah ya halicci ɗan adam da yadda ɗan adam yake so a ce ya zauna a gida ya nutsu, ko ba gidan kansa ba ne, a ce da yana jin baya cikin tashin hankali akan gida. Gidan da ba nasa ba, ya san ba nasa ba ne, ka zo ka kore shi, ya yake ji? Ballantana gida mallakarsa. Shi sa Allah ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Duk abin da aka ce mutum yayi zai iya, amma ka ce ya kashe kansa ko ka ce ya bar gidansa, tana cikin mafi girman abin da mutum ba zai iya ba. Don haka Allah ya ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Don haka kar ka yadda a yi haɗin baki da kai, ko kai ka ba da authority a rubuce, ko ka ba da umarni nazartarwa, ka ce a fitar da wani a gidansa kuma bisa zalunci ne, ka san babu haƙƙi. Ko ka yi dalilin da zai sa gidan da ba mallakar wani ka sa a yi wayo a juya a ƙwace gidan a zo a cire shi a ciki. Ko saboda ya maka wani laifi kana so ka ƙwaci wani haƙƙin ka kai kuma sai ka yi amfani da ta'addanci, ka yi amfani da ƙarfin da ke da shi ka sa a kore shi a gidansa sai ya biya ka wancan kafin ya karɓi gidan. Kana iya bin kowane hanya da za ka karɓi haƙƙinka, amma fidda mutum a cikin gidansa yana cikin mafi girman laifi. Saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, man iqtatafa shibran min al-ardi zulman, duk wanda ya ƙwaci ko da gwargwadon taki ɗaya ne na ƙasa na filin wani da zalunci, tawwaqahu Allahu yawmal qiyamati min sab'i aradin.
A ranar kiyama Allah zai sa a haƙa gwargwadon tsayin wannan ƙasar da nauyinta tun daga saman ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai, a tara a loda akan mutum a ce ya ɗauko ya zo gaban Allah, akwai magana. To ballantana gida guda, ko wani ya fara gidansa, kai kuma ka zo ka sa a zo a rusa gidan. Ko gwamnati za ta yi titi ko za ta yi wani abu, ta sa da gangan saboda wani dalili na siyasa a zo a bi gidan wani a rusa saboda ya saba mata, shi ɗan adawa ne, amma gidansa ne. Akwai hanyar da za ta iya ta yi adawa da shi ta wata hanyar, sai ta ce bari ta yi amfani da babin adawa ta rusa masa gida, a kore shi, a wulaƙanta shi. Ko kuma saboda waɗansu mutane maiwa sun yi adawa da gwamnati, cewa za a samu gidajensu sai a shata, sai a ce za a rusa nan kuma a ƙi biyan su abinda za su maye gurbin wannan. Wannan duk yana cikin la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Duk wanda yake aiki da hukuma to ya mai da hankali akan batun haƙƙin ɗan adam na gidansa, ko da ba gidansa da ya mallaka ba, inda wurin kwana ne, to kar ka yadda da abin da zai sa ka sa mutum ya fita a gidansa ya kwana a waje. Duk wulakanci kar ya kai haka, sai laifin da ya kai haka ko kuma abin da kake da amsa a wurin Allah. Ina fata mun fahimta. Ku lura da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da matar da take idda, saboda wulaƙancin da yake cikin ga saki kuma ga kora a gida, wanne ne za ta ji da shi? Sai Allah ce idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna, kana iya sakinta amma gida kar ka fidda ita ciki don wulaƙancin yayi yawa. Sai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Sai da Allah ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku fidda su a gidansu, saboda nan gidan da ta saba fita, ta saba zama a ciki, a yau aka sake ta kuma a yau ta kwana a gidansu, abun akwai tsananin nauyin da mace ba za ta iya ɗaukawa ba. Sai Allah ya ce ta ji da nauyin sakin amma kar ta ji da nauyin kwashe kaya da tafiya gida, a barta a gidan ta zauna. To balle mutumin da ya mallaki gidan, ita fa tafiya za ta yi daga baya, amma Allah ya ce a bata notice, a jira sai ta yi jini uku tukunna, saboda za ta ɗan saba da ita ma ta ji tana so ta tafi, shikenan in ta tafi abun da sauƙi. Ina fata an fahimci wannan. Amma wani a cikin dare zai saki matarsa ƙarfe 12 kuma ya ce ba za ta kwana gidan ba, kuma ba zai bata kuɗin mota ba, ta sai yadda za ta yi. To wannan mutum zai iya faɗawa a cikin wannan. Duk wanda ka fidda shi a cikin gidansa yana daga cikin mafi girman laifi, jama'a mu kiyaye. La tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Allah ce thumma aqarartum, sai kuka yi ikrari kun yarda. Wato wata fa'ida da take cikin nan, Allah ya ce thumma aqarartum wa antum tashhadun, sai kuka yi ikrari kuma kuna shaida. Malamai suka ce fashin bakin alkur'ani na hikimar da yake cikin wannan shine, idan kana so ka sa doka kuma ka hana wani abu, to ka tabbatar da cewa ka tabbatar da ikirari da shahada, ka yi thumma aqarartum wa antum tashhadu. Ka yi yadda mutum, abinda muka faɗa kan ikirari ɗin nan, abubuwa guda nawa? Guda uku. Ka gaya wa mutum dokar, ina fata an fahimta, ka gaya masa ya ji tukun. Idan dokar bata iske shi ya ji ta ba, to bata zama doka ba. Abu na biyu shine ka tabbatar ya gane dokar. Sannan abu na uku shine ka bashi dama da shi da kansa zai yarda da cewa ya fa shaida a kansa cewa yanzu doka ta hau kansa. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka tabbata, to shine za a iya samun doka mai adalci. Shine summa aqarartum wa antum tashhadun. Idan ba a samu wannan ba, to kowace irin doka tana iya samun matsala. Kuma wajibi ne akan duk wanda suke da haƙƙin sa doka a ƙasa ko a cikin al'umma ko akan iyalanka ko akan waɗansu, ka riƙa kula da irin wannan. Idan kana so ka hana wani abu a gidanka kuma ya zama dokar da za ka iya yin uquba a kanta, to ka tabbatar da cewa ka cika waɗannan matakai. Ka gaya wa mutum, kar kawai sai dai kwatsam ya zo ya ga ka fara aiwatarwa, ya ce oho, ka sani ko baka sani ba, doka tana aiki akan kowa. Na biyu shine ka tabbatar ya gane, ya fahimci hikimar da take ciki. Akwai dokoki da yawa da mutane ke sawa wanda a cikinsu akwai hikima, amma shi wanda aka yi dokar don shi bai san hikima ba.
Mutane da yawa yanzu suna ba da misali da yin inkari akan wannan dokar ta gwamnati akan maganan canjin kuɗi. Wannan canjin kuɗi akwai hikima da yawa a cikinta wadda za ta iya kawo amfani a can gaba, amma ba a cika ka'idar summa aqrartum wa antum tashhaduna ba. Shi yasa mutane da yawa wannan dokar da ta zo, a madadin ta zo musu da amfani, sai ta zo musu da cutarwa. Shi yasa zagi da alatsi ne da wahala da tasku da mutane suka shiga sai ya zama ya fi yawa sama da amfanin, tunda ba a fara ganin amfanin ba tukun. Kuma babban amfani mafi girma da ake gani yasa aka yi dokar a daidai wannan lokacin shi ne saboda zaɓen da yake zuwa a nan kusa, domin saboda wai a hana a yi zaɓe cikakke, fair and free, yadda zai zama kowa zai zaɓi abin da ake so, wanda ya cancanta kaɗai shine wanda zai iya cin mulki. To amma sai aka manta da cewa halin da mutane suke ciki na tsananin kunci da yasa har mutane sun zama suna sayan ₦1,000 a kan ₦100, ta yadda kuɗinka ya zama 10% za ka sadaukar kafin ka iya samun takardar kuɗin da za ka yi amfani da shi. Ya kai yadda in aka kai irin haka a cikin zaɓen, to nan shine inda za a yi unfair and unfree election ɗin. Saboda duk wanda yake da ɗan shi ko da dubu ɗai ɗai, inda sai da 5,000 ya sai mutane, yanzu ko da dubu ɗai ɗai ko da ƙasa da haka zai iya sayan mutane. Saboda haka kaga an yi beating ɗin asalin manufar, bata ci ba ta ko ta ina. Shi yasa aka ce za a yi ta a daidai yanzu. To a daidai yanzu sai kuncin ya sa duk wanda yake da ɗan wani abu a hannunsa to shine zai iya cin zaɓe, wanda bai da shi kuma ba inda zai je. Saboda haka ya kamata ya zama cewa idan za a yi abu, wannan fa ana magana akan idan ukuba za ka sa kenan, ballantana abin da ka ce ba ukuba ba ne, abu ne mai amfani. To ina amfanin? Ba a samu summa aqrartum wa antum tashhadun. Sai Allah ce summa antum haula taqtuluna anfusakum. Allah ya ce sai gashi ku yanzu kuna kashe kawunanku. A can gaba kuma sai Allah ya ce fama jaza'u. Ku lura da yadda Allah ya jera abu. A can baya ya sa doka ya ce kar a yi, la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum. Nan kuma ya ce thumma antum haula'i, yana musu shari'a kenan. Sai Allah ya tabbatar da laifinsu, shine idana, ya ce taktuluna anfusakum, abin da aka faɗan nan kun aikata. Daga baya kuma sai zai faɗi sakamako, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum. Wannan shine a criminal law ake cewa tsari na kafin ka yi, kafin ka tabbatar da ka ɗora wa mutum laifi da har za a masa, sai an cika wannan. Duk daga cikin Ƙur'ani aka koya cewa na farko tukunna sai ka yi criminalization, shi da ka ce wannan laifin, wannan aikin laifi ne, don haka duk wanda ya aikata ya aikata laifi kuma ya take doka. Abu na biyu, idan mutum ya yi, sai ka masa prosecution, shine a kawo a yi masa shari'a. Abu na uku bayan an yi prosecution shine a yi conviction, a tabbatar masa da cewa ya aikata laifin. Sannan abu na ƙarshe shine a zo sentence, shine sai a ce to tun da ka yi laifi kaza kuma an same ka da laifi kaza, don haka hukuncinka shine kaza. Waɗannan abubuwan guda huɗu duka haka Allah ya jera a cikin waɗannan ayoyi. Criminalization shine la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Haka ne? Prosecution shine thumma antum haula, yanzu an zo an fara tuhumar su. Bayan an yi tuhuma sai aka yi conviction, aka ce taktuluna anfusakum, ai kun yi abin da ake ce kar ku yi. Don haka a can ƙarshe kuma fa ga sentence, shine fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna anfusakum min diyarikum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wani sashi daga cikinku daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakon abokan gaba a kansu. Taimakon abokan gaba a kan musulmi, malamai suka ce ya kasu kashi biyu: ko dai ya zama laifi ne kufrun mukhrijun minal milla, ko kuma ya zama kufrun duna kufur, amma ba a ƙirga shi a ƙasa da kafirci ba. Duk wanda ya taimaki wani abokin gaba akan musulmi ɗan uwansa, Saboda musulmi ɗan uwansa ya ƙasƙanta, kuma ya taimaki wancan abokin gaban da niyyar aƙida a musulunci cewa ya wulaƙanta musulmi ɗan uwansa ne, shine tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. To malamai suka ce wannan kafirci ne. Shine ma'anar abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Riƙon abokin gabanka wanda ba musulmi ba a matsayin wanda shi kake so, kuma ka ɗora shi akan musulmi, kuma abin ya yi alaƙa da aƙidar musulunci, ka ji cewa wannan wanda ba musulmi ba ya fi maka akan musulmi, to wannan shine abin da ake ce alwala wal bara. To asalinsa kafirci ne idan a cikinsa akwai fifita kafirci akan musulunci. Ina fata ana fahimta. Malamai suka ce amma idan abun ya zama a aiki ne zalla, ka fifita daga gani nan musulunci ya kaskanta, amma kai babu aƙidar son ka fifita kafirci akan musulunci, babu aƙidar son ka fifita kafiri akan musulmi, ba ta addini ka biyo ba, kai kawai saboda dalilinka na abun duniya ko dalilinka na siyasa ko dalilinka na tattalin arziki ko dalilin na zamantakewa ko wani abu na son ranka zalla, to wannan shi baya sa mutum ya kafirta, amma yana ɗaya daga cikin kufurin duna kufur. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira shi da takfuruna bi ba'd, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Don haka da kafirci da Allah ya faɗa a nan, ko dai zama kafirci ne na mutum ya fita a musulunci, ko kuma kafirci ne na wanda bai fitar da mutum daga musulunci ba. Ina fata an fahimta. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakon su akan a kawo saƙon Allah a cikinku, kuma kuna taimakon abokan gaba akan a zo a cuci ‘yan uwanku. Wannan wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata ya zama wa'azi a gare mu a yanzu. Yin wato neman taimako da waɗanda suke abokan gaban musulunci ne, ko ƙasashen da suke gaba da musulunci da musulmi, a haɗa kai da su a shigo da waɗansu abubuwa da za su ruguza ƙiyam na addinin musulunci ko tarbiyyar musulmi. To shigo da duk wani abu daga waje da za a nemi taimakon ka kai ɗan ciki ka taya a kawo, kuma ya zama wannan abun da aka kawo ɗin zai sa a lalata waɗansu abubuwa da zai sa a saba wa Allah. To shine tazaharuna alaihim bil ithm. Idan kuma abin da zai sa a cuci mutane ne, a tauye haƙƙinsu, to shi kuma shine wal udwan. Idan kuma an haɗa duka biyu shine bil ithmi wal udwan. Ina fata an fahimta. To sai Allah ya ce wa in ya'tukum usara tufaduhum, amma idan sun zo muku a matsayin fursunan yaƙi kuna fansan su. Wannan Allah ya yaba ne. Al-Imam al-Qurtubi a daidai nan ya ce wato fansar malaman musulunci sun yi ittifaki cewa fansar musulmi da yake hannun abokin gaba wajibi ne akan al'ummar musulmi. Ya faɗi wannan a ƙarƙashin wannan aya, ya faɗa kuma a ƙarƙashin ayar wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wannan ayar Allah ya ce me yasa ba za ku yi yaƙi fi sabilillahi ba? Me yasa kuma ba za ku yi yaƙi saboda irin waɗannan mutanen ƙasƙantattu da aka ƙasƙantar da su aka ƙwace haƙƙinsu ba? Ya nuna cewa ana iya yin yaƙi don a ƙwato mutane kenan. To a ƙarƙashin waccan ayar sai ce ya nuna wajibi ne a ƙwato musulmin da aka kama shi a hannun abokan gaba bil qitali wal mal, ko a yi amfani da dukiya ko a yi amfani da yaƙi in ya kai sai an yi yaƙi, amma wajibi ne a ƙwato shi. Sannan malamai suna kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa da suke tabbatar da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari na Abu Musa al-Ash'ari, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fukkul ani wa at'imul ja'i' Ya ce ku fanshi wuyan duk mutumin da kuka ga an kama shi a matsayin fursunan yaƙi. To a irin wannan zamani namu ya haɗa da duk wanda aka yi kidnapping ɗinsa, don fursunan yaƙi iyaka ƙarshen sa a kashe shi ne yasa ake wannan maganar. To don saboda tsadar ransa ta fi ƙarfin kuɗin da yake hannun naku. To haka kuma shi ma wanda aka yi kidnapping ɗinsa akwai barazana za a kashe shi, wajibi ne musulmi su tashi da yaƙi da ƙarfi da amfani da kuɗi sai sun fanso shi. Kuma asalin wajabcinsa yana kan hukuma ne. Shi yasa malamai kamar Imamu Malik ya ce wajibi ne a yi amfani da kuɗin baitul mali, ya ce ko da kuɗin gwamnati zai ƙare ya zama ba ko kwabo akan a kashe mutum ɗaya musulmi. Saboda haka idan aka kama wani a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a cikin wata ƙasa, dole ne gwamnati ta shiga ciki ta ƙwato shi, ko da sai an biya kuɗi, ita za ta biya da kuɗin gwamnati. Idan kuma mutane ne suka biya da kuɗinsu, to wajibi ne gwamnati, don haƙƙinta ne, ta biya su kuɗin da suka yi asara, saboda wajibi ne akan ta tsare mutane da lafiyarsu da dukiyarsu. Idan kuma bata yi ba, to duk wanda yake da haƙƙi akai sai Allah ya kama shi. Shi yasa Imamu Malik ya ce idan gwamnati ta ƙi yi, to ya zama haƙƙi akan al'ummar musulmi na jihar ko garin, idan suka bari har aka kashe shi ba su ƙwato shi ba, to dukkansu sai Allah ya kama su. Kuma ka san wannan babbar magana ce fa. Ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda mutanen duniya gaba ɗaya za su taru su kashe mutum ɗaya, la'akabbahumullahu finnar, ya ce dukkansu sai Allah ya ƙona su. Haka mutanen gari a zo a kama wani mutum ɗaya ya ta yi saboda bai da gata, ba wanda za su cece shi, a bar shi har a kashe shi. Gwamnati sai Allah ya kama waɗanda suke ciki, sannan sai Allah ya kama mutanen gari da ba su tashi tsaye su yi wani abu domin a cece shi ba, saboda fardu kifaya ne. Idan wani yayi ya ɗauke wa saura, idan wani bai yi ba dukkan gari sai sun yi laifi a wurin Allah. To amma asalin haƙƙin yana kan hukuma ne, da wajibi ne ta tsare mutane da rayukansu da lafiyarsu, kuma wajibi ne idan wani abu ya taɓa rai ko lafiyan ita kuma ta ƙwato musu. Allah ya sa masu ji su ji, kuma Allah ya sa in sun ji su gane. Sannan abu na ƙarshe shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato kuna yin haka kuma sai ya zamana kun yi imani da wani abu kun bar wani abu. Wannan imani da wani abu da barin wani abu yana buƙatar wata nasiha. Ga abin da Sheikh Ahmad Shakir ya faɗa ta'aliƙinsa a ƙarƙashin wannan aya a cikin tahqiqinsa na tafsirin Ibn Kathir. Ba sai na karanta ba, yana magana akan ya ce imani da wani ɓangare da barin wani ɓangare ya shafi wannan zamani namu da gwamnatoci da al'umma da suka ajiye shari'ar Allah a cikin littafin Allah, suka ajiye shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa, suka ɗauko dokokin turawa. Kuma har mutum zai riƙa ji a ransa cewa tun ana yi kaɗan kaɗan yana gani kamar lalura ce, har mutum ya kai ga yana ji kamar wannan dokar fa akwai adalci a cikinta, kuma ta yi daidai da ko kuma ta ma fi ma dacewa da wannan zamani namu a ga mutane da wayewar zamani da al'umma sama da Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan mutane suka yi haka sun yi kafirci ga Allah, kuma sun yi imani da wani abu sun bar wani abu. Don Ubangiji maɗaukakin sarki da ya sa a yi sallah muka yarda muke yi, ya ce a yi hajji muka yarda muke yi, shine ya ce idan mutum ya aikata kaza a yi masa kaza a cikin dokokinsa. Kuma ya ce ga tsari akan dokoki, tsari na dokokin Allah akan civil, tsarin dokokin Allah akan criminal, duka sun tabbata kowa ya san su. To waɗannan dokoki mu sani da cewa ana amfani da dokoki wanda ba na Allah ba a matsayin lalura ne. Duk wanda yake da hannu da zai iya taimakawa a kawar da wannan dokoki, a kawo dokokin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama su suke aiki akan musulmi, wajibinsa ne ko wajibinsu ne su sani har yau kuma har zuwa ƙarshen tsari na zamani ko na siyasa ko na mulkin soja ko na wani irin gwamnati ne, a dawowa da mutane da shari'ar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a yi ba, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.